Ya rage ci yanzu na yi aure.
Aure. Wai ke Salima, yaushe zaki waye ne? Ana wancan zancen kuma me ya kawo ta maganan aure? Ke kullum ke ba kya wayewa? Ai ni in ban cika burina a matsayin in fito a matsayin likita ba, to wallahi sallahi gwara na mutu.
Dama akwai wani wayewa da ya wuce gidan aure?
A'a, ke wayewa kenan in zama likita wallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin amin. Mu karasa.
Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba.
Malam, ka fito?
Na yarinyar nan take ne?
Wallahi na da aike ta, amma ta kusa dawowa.
Idan ta dawo, ku zauna tare da ita. Tunda Allah ya sa ta gama sakandare, ki zauna da ita, ta fito da miji, zan mata aure.
To shi ke nan, insha Allah za mu yi magana. To Allah ba da sa'a.
Zaban boki lara! Zaban boki lara! Waradu, waradu, waradu! Yeho! Kai mutumina.
Ka ci banza na gaya.
Allah ko?
Ka ga ita kai kyau.
Kai! Nawan ku.
Na rantsi da Allah ko a Turai sai haka ina gaya.
Wallahi.
Dan juwan gani. Daurin ma.
Waradu.
To ka san fa yarinya nawa bana sai yana sa mata alƙawari fa.
Mu ɗaya wuce ko?
Haka kaga gani. Allah ina gaya ma.
Ce dai nayi.
A'a, babu wata yarinya da ce tana son ka ne.
Wallahi Hadiza Gabon babu irin bin da bata yi min ba.
A kai kai kai. Kakkare nan wayo fa.
Gabon.
Gabon.
Ciki. Waradu, waradu.
Umma, dan Allah dan Annabi ki taya Abba roƙon shi. Wallahi Umma, ni ba burina in yi aure, burina Umma in yi karatu in zama likita in taimaka ma mata ƴan uwana. Dan Allah Umma ki roƙan min shi.
Rukayya, wai me yasa ke baki da hankali ne? Eh? Me yasa a rayuwa ke baki da hankali, Rukayya? To ko ke kika haife mu ne? An baki dama ki fito da miji sai ki wani ke ba zaki aure ba, kina da burin karatu?
Umma, to ko yanzu kun ce in fito da miji, Umma ni ban da samari, ban da saurayi.
Kamar ya baki da saurayi? Duk samarin da suke zuwa gurin ki kina fira su waye su?
Umma, ba za ki gane ba.
Wani irin ba zan gane ba?
Umma, ni dai dan Allah dan Annabi Umma ki taya ni cika burina Umma in zama likita dan Allah Umma.
Cikon burina ni shine in yi karatu.
Ka fa dinga kana ta turo baya ba saboda ka san nan. Rata. Yawa, gimbiya ga muna ƙofar gida. Yawa, to shikenan sai kin fito. Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wallahi ta yi.
Wallahi kunya ya gama ni. Ya ke gimbiyata, ya ke sarauniyata, ya ke wacce take hana ni bacci in ban ganta ba. Yau dai ina cikin farin ciki da na ɗauko miki abokina nake daɗe yana baki labarin ya zo daga Turai.
Daga America.
To yau dai gashi Daidai son rana gaskiya.
Daga US.
Me ne sunan abokin naka?
Kai sarauta, ashe duk waɗanga da aka yi mun cewa budurwarka, ashe baka ma faɗi mata wa ni ba.
A kai, ai waƙa a bakin mai ta fi daɗi na gaya ma.
Ki awo gaskiya na. Wato da yake a US ana kira na Malo Guy. Allah nake ga. Wato da kuma a Nigeria kina iya ce min Malos ko kice dan Sokoto. Eh, duk gudana. Ni na babu wani.
Ci abin babba ne.
Ai da yake ganin shi nan haka Allah ya shi bai san rana.
Allah.
Yadda ka san kitse haka yake.
Boye ni, ɓoye ni, ɓoye.
Lafiya? Lafiya ke ta ɓoye bayana?
Wallahi kawo ta muna na san da ya ga na yanzu.
Wancan jirgin? Eh, yanzu jirgin nan kawo ka ne a ciki zai ganka?
Eh, ka san ya aikan Malaysia.
Oh, kawun naka ne a jirgi haka?
Shine. Da yake ya aikan Malaysia, to da bai ganan ba kuma wallahi akwai matsala.
Malaysia!
A ciki ba.
Kaga wannan abu? Ni ma sai tuna min jiya. Na tara motoci sun kai 50. Ina ta bayarwa in ba mu wannan, in ba mu wannan, in ba mu wannan, in ba. Kawai sai ga wani ya rugu a guje. Ban samu ba, sai. Sai wannan kuma waya ga ce ma ai Bill Gates ne.
Bill.
Na ɗauki Kiɗin Rolls Royce na jebe da ita.
Bilge.
Eh, a ciki.
Na gode.
Kai ne kake rabon mota?
Ai, ran masu bana faɗi miki abin da ke faruwa. Ki kwantar da hankalinki, ke ma motan ki tana nan zuwa fa. Allah.
Wata mota irin ke gane kira sabuwa ce ke kaɗai an kai ma irin ke gane.
Mota!
Mai kamar jirgi a ciki.
Ikon Allah. To amma ina fatan duk kun yi sallah ko? Ya kamata ku je ku yi sallah.
Wace sallah daga ciki?
Mangaraba ko asuba.
Ai sai kiran sallah ake, sai kiran sallar la'asar ake yi ba ya kamata ku je ku yi sallah.
Okay, sallah lasir to. Shikenan, shiga gida gimbiya.
Haka yake.
Shiga gida shikenan.
To ku gaida gida.
Shikenan. Eh, mu je mu sallah.
Kai ka san wajen ustazu za ka kawo ni ka ɗauko ni na kashe wanka. Na ɗauko maruba da cika da isa ta gayi. Kasa na ɓata wanka na gaban za ka kawo ni nan wajen a ce wai.
Wai tsaya, tsaya. Yanzu da yarinya ta ce mu je mu sallah. Ka yi sallah asuba?
Wa.
Kai.
Ita ta mai raka'a uku ko?
Asuba ce mai raka'a uku?
To nawa aka yi?
Wallahi in fa ba a sallah ka san wuce za mu.
Huɗu ko uku?
Mu je kawai ko ta wuce mu samu mu yi kawai. A dai wuce wajen.
Wallahi haka nan na.
Mu wuce kawai.
Haka nan na wallahi ni ina ga kila ana bi na sun he bakwai.
Kai! Ah! Kai!
Haba Kebi, wani irin rainin wayo ne haka? Ya ina faɗa maka damuwa ta ka mai da ni kamar mahaukaciya kana yi min dariya.
Gare, I'm sorry Allah. Allah baka nake nufi ba. Kawai ni na ga zamanin nan to me wuce irin a ga mace ta yi karatu ko ba haka ba?
Ka ji ɗan gari, ashe kai ma ka gane. Amma ana ƙoƙarin a tursasa ni wai sai na yi aure suka ce wata 'yar ƙauye.
Ina zuwa, amma ke ina zuwa, ke me kika ce musu ne?
Na faɗa mata ta faɗa masa, ni aure yanzu baya gabana. Ba zan yi aure yanzu ba, kawai su san abin.
That's very good wallahi. So kuma ni kin ga kamar yadda nake alƙawari a baya cewa zan yi sponsoring karatun ki. Ina nan alƙawarin.
That is why I really love you, my bestie.
I love you more, sweetheart.
Yanzu ina za ka kai ni?
Oh, kina nufin yau ma ku fitan kenan? Ha, to ai as usual ma yadda aka saba. Ai nake gaya miki mu tafi can kawai.
To shi ke ina motar take amma?
Eh, na bata kawo shi wallahi. Ina tana da wani.
To mu ƙara sama da
Komai dai.
Sirrina ne, ya ba zan ɓoye ba.
Yanzu Rukayya abin da ta faɗi kenan. Ba mu da hankali ne mu ba mu isa mu zaɓi mata abin da ya fi alkhairi a rayuwanta ba ne? Wannan shi ake kira ka haifi yaro ka haifi halin shi ba.
Na yi ne Abba, na yi ne.
Ke fitsararriya, to don ubanki ba za ki je. Ba ki za ki canja mana ra'ayi ba. Ki fito da miji mu muke aure. Zaɓin da muka miki kenan. Idan kuma kin ki zan iya yanke kowane hukunci a kanki. Kin ji abin da na faɗi miki ko?
Iyayena ba za ku gane min ba.
Ai ga irin kamar Rukayya. Sai na miki magana kika yi burus da abin da na gaya miki. Kuma kin san halin mahaifinki, in ya riga ya rantse ba zai sauya ba. Duk hukuncin da ya yanke a kanki, ke kika sani, da take ba kya jin magana.
Umma da Abbana, ku daure in yi karatu.
To wallahi, wallahi, babu wanda ya isa ya tursasa ni akan abin da na yi niyya.
Sirrina bai kamata a ce ya fito fili ba, maganar zuciya ban aminta ta bayyana fili ba. Kun mini zaɓi wanda raina bai so min hakan ba. Ku mini uzuri tun da dai ya zamto sirrina, sirrina ne, sirrina, sirrina ne.
Hello Salma.
Hello Rukayya.
Na'am. Salma wallahi akwai matsala.
Me matsalar Rukayya?
Wallahi ina cikin damuwa.
Subhanallah. Wani iri?
Ai wallahi wannan abin ma da a ce mutuwan ne da yafi.
Daina faɗan haka, me yake faruwa?
Dan Allah ki zo gida ina neman ki.
To shi kenan gani nan zuwa.
Shi kenan sai.
Ko kuka haife ni, kulawa kuka bani.
Sirrina
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ne.
Na san burinki, ba ki da burin da ya wuce ki zama likita, gashi ana neman a wargaza miki farin cikinki.
Wallahi Salma, ke kin san burina tuntuni in yi karatu ba aure ba, amma ana ƙoƙarin a rusa min wannan burin nawa da na daɗe ina gina shi. Amma me mafita?
Ki ɗan dakace ni, zan nemo mana mafita.
To shikenan. Wallahi gaba ɗaya Salma na kasa sukuni, na rasa me yake yi min daɗi.
Kar ki sa hakan ya dame ki, domin zai iya haifar miki da illa.
Salma, akwai damuwar da ta wuce wannan? Akwai illar da ta wuce wannan? Ai a yi min aure a wannan lokacin shine babban illa a rayuwata.
Iyayena ba za ku gane min ba. Cikon burina ni shine in yi karatu. Harsashen da kuke min hakan bai zama laifi ba.
Salamu alaikum, wai ana sallama da Rukayya.
In ji waye?
Oho.
Ki zo ki ce ba ta nan.
Ba tsau ga nan ki ce ba ta nan, ba kyau ƙarya.
Ki zo ki ce mai na ce ba na nan, kina ce min ba kyau ƙarya.
Ke yarinya, ki je ki ce tana zuwa. Kin ji? Ki je ki ce tana zuwa. Ke dai wallahi kin ji haushi. Ban da abu kunya, yarinya karama take gaya miki ƙarya ba kyau. Ki gwangwaron gwanda ke kin ce ta je ta shirya ƙarya. Allah ya shirye ki. Ki je ki shirya ke kewa ke neman ki.
Tana zuwa? Okay. Gashi.
A'a.
To jiki ko? Allah ya miki albarka.
Sirrina ne. Sirrina ne. Na ji na gani ku nake gani a lokacin da babu kowa.
‘Yan mata kin haɗu. Da farko dai sunana Abba.
Daga wace duniyan kuma?
Daga duniyar masoya zuwa duniyar masoya. A gaskiya Ruƙayya, na daɗe ina son ki. Saboda babu wani abun da ɗa namiji yake nema a jikin mace wanda baki da shi. Dan Allah ki taimaka ki mallaka min wani ɓangare daga cikin zuciyarki. Ki taimaka ki karɓi ƙoƙon bara na.
Gaskiya ne. Gaskiya ka iya tsara kalamai, amma sai dai kalamanka ba za su taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Saboda ni ba soyayya ce a gabana ba. Ba na soyayya.
Ni ma ba soyayya ba ne a gabana. Aure ne ke gabana. Ina so ne na aure ki.
Ni Rukayya? Ba dai ni ba. Sai dai wata. Zan yi ƙoƙarin ma in taya ka da addu'a Allah ya baka wata, amma ba Rukayya ba.
Rukayya. Rukayya.
Kaso a so ka sa'a ce, kaso a ka illa ce, na gwada sa'ata a kan ki ban ji da daɗi ba. Sirrina, sirrina,
‘Yan mata, ‘yan mata ya aka yi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai sunana Al'amin Kacalla, ni ne CEO na Kacalla Investments.
Sai aka iya.
Da alama kamar kina neman abin hawa ne ko?
Ni na faɗa maka haka?
A'a, kawai alamu na gani. Idan ba za ki damu ba, a rage miki hanya mana ko in kai ki inda za ki je.
Idan kuma akwai fa?
Insha Allahu babu ma, kawai ki zo mu tafi.
Kana malam ka ɓace min da gani mana ko yi maka ihu. Ya za ka zo kana damun rayuwa ta haka da tambayoyi?
share hawayena, kare ki ga kukana. Soyayya ce ta zamsilar ɓata tunanina.
Matsala na da yaran Hausawa ke. Sai kana neman ƙoƙarin ka taimaki yarinya sai ta dinga nuna ma ita iya yi. In ka duba kanta ba komai a ciki. Wallahi Allah ya rufa mana asiri.
Gaski? Ya. Ita da kyau.
Haba kebi. Ya za a yi tuntuni ina kiran ka kawon je kawon ajiye wayanka har ka sa wani gara banza ya tare ni a can yana yi wa mutane wasu surutu.
Kin gani, I'm sorry. Ya kamata kisa ya kamata a ce na tsaya na ɗan yi taking time wajen downloading saboda latest ones na samu wallahi.
Ko?
To yanzu dai ka tura min.
Yake ta shafi ba matsala, to shiga zanda kawai. Let's end it.
Ni fa na kusa ka tura min saboda gaba ɗaya na kabu.
Allah ko?
Wallahi jikina wani ido yake yi.
Yau ai za ki kallo mai kyau.
A ne?
Da yawa fa.
Ha yayye.
Wallahi.
Bai na kusa in je in kalla.
Sun gama shiga.
Da su kawai ka samu kalli ko ɗaya mana. Ka san
Kin gane? Ki san yanzu fa nawa akwai abin da nake yi. Bari in na gama zuwa anjima ba sai ki taɓo ni ba kawai.
Ci da yau akwai cili.
A ke akwai kwalabo yau nake gaya miki.
Da za mu haɗe.
Ba matsala.
Besti na ne. Mu haɗe kawai.
Shi ke da besti. Hai, yau akwai kallon jin daɗi. Bari in jin daɗi.
Rukayya! Rukayya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fim ɗin batsa a gidana?
Albishirinku masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Pillow, ga wata dama ta musamman zuwa gare ku, kuma domin ku muka tanadar da wannan shiri na musamman a yadda za ku iya gane kanku, wato masu sha'awar kallon yadda ake sarrafa na'ura daban, wato yadda ake ƙayatar da shiri na hotuna mai magana da kuma mai motsi har da ma mara magana, wato tsarin nan da ake cewa VFX da kuma animation. A Fresh Pillow ne kawai za ku iya kallon wannan tsare-tsare domin ƙayatar da ku da kuma ganin yadda ake shirya fina-finai kai tsaye, ku gan shi tamkar gaske, domin ganin idon ku da kuma sha'awar yadda ake shirya waɗannan tsare-tsare na VFX da kuma animation. A Fresh Pillow kadai za ku iya kallon wannan tsare-tsare. Ba iya nan muka tsaya ba, za ku iya ganin yadda muke hira da jaruman Kannywood, wato daban-daban mawaka, masu kiɗa da kuma masu bada umarni, har da ma masu shirya fina-finai da a cikin masana'antar Kannywood. Ku bibiye mu a tashar tamu ta Fresh Pillow, a nan kadai ne za ku iya samun wannan damar ganewa idon ku yadda ake kallon tsare-tsare irin na VFX da kuma animation da kuma da hirar jarumai kai tsaye a masana'antar Kannywood. Ku yi subscribing, ku danna kararrawa domin ganewa idon ku da zarar mun saki sabon shiri ya zo hannun wayar ku kai tsaye. A Fresh Pillow kadai za ku iya samun damar kallon yadda ake sarrafa VFX da kuma animation da hira da jaruma kai tsaye. Fresh Pillow taku ce.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033944067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Izza, shugabanci, mulki, tabbas kana da su, amma a wajena ba su da amfani.
Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, sai kin zo kin durƙusa a gabana, kina roƙona, kuma sai kin yi nadaman zuwanki duniyan nan.
A ni ba ruwana. Ba ruwanka.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Yanzu haka sun sake shiryawa domin kawo muku wani fim mai dambarwa da tashin tashina gami da cikumurɗa mai suna Minat.
Ke, me ke damun ki ne?
Wallahi wani abu ne
Na tabbata damuwarki bata wuce ta namiji ba.
Honorable, wannan yarinya zazzaba ce.
Ta dage ta jajirce wurin cimma burinta, sai dai gash ta yi gamin gamo da kura kyaci da gashi. Ninat.
Ƙaramin kare shine yake haushi, babban kare kuwa cizo yake.
Hakuri ake ka gane, saboda mata in ka bi musu wallahi kullum sai ka da
Amma aikin gama ya riga da ya gama.
Duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin ta ɗau fansa ko ana ha maza ha mata. Ninat. Mashiryin shirin Hussein Muhammad Adabi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje.
Allah Alhaji ka taimaka min, don Allah kar ka ci zarafina, don Allah Alhaji ka taimaka min.
Ba wani abu zai faru.
A'a Alhaji, ban taɓa yi ba, don Allah da Annabi.
Ninat. Ba da umarni shahararren matashin haziƙin fasihin darakto Mr. Abba Ɗan Ilo.
Umma, da Allah kada wannan dalili ya sa ki kyamace ni. Umma, da Allah ki daina kuka, kada wannan dalili ya ja miki wata matsalar.
Za mu kawo muku wannan ƙaya.